Ma'aikatan ne da hukumomi na ci gaba da bayyana gaban 'yan kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara domin kariyar kasafin kuɗi na shekara ta 2025. Daga cikin na baya-bayan nan dai akwai ma'aikatar gona da ofishin babban mai binciken kuɗi na jiha da na ƙananan hukumomi. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kariyar kasafin ma'aikatarsa, kwamishinan ma'aikatar gona Haruna Ya'u Gamji ya ce an ware kimanin naira miliyan 36,000 ga ma'aikatar domin ayyukan raya ƙasa daban-daban a faɗin jihar.
Akwai wasu shirarruwa waɗanda kusan jihar Zamfara ba ta taɓa shiga cikin irin wannan shirarruwan ba. Akwai wani program da muke cewa Rural Access and Agricultural Market. Su waɗannan hanyoyi ne ake na karkara wanda suka tashi daga local government zuwa ƙauyuka, wanda wani program ne jihar Zamfara ba ta amfana da shi ba. Amma yanzu kusan Zamfara ta samu kilomita 1000 wanda za a yi waɗannan hanyoyin daga local government zuwa ƙauyuka, za a yi su kyauta, kuma sannan za a yi kasuwanni na sai da kayan gona na zamani, wanda shi ma wannan program zai yi don manoma su amfana.
A nasa ɓangare, babban mai binciken kuɗi na ƙananan hukumomi ya bayyana kariyar kasafin a matsayin wata gagarumar nasara.
Wannan kwamiti na appropriation, muna godiya zuwa gare su, sun kawo salo da ake cewa transparency and accountability and good governance. Sun zo sun haska mana majigi, kowa ya gani abin da ya zo, inda gyara ke sun yi gyara, kuma mai da gyaran su kuma mai aminci. Wannan shi nuna budget of reality.
Ana sa ran dai ma'aikatar ayyuka da ta lamuran wasanni da ci gaban matasa da dai sauran ma'aikatan ne da hukumomi za su bayyana a gaban 'yan kwamitin. Bello Sani Maradun, labarun NTA.